Hello all. A yau za mu yi duba ne zuwa wani website da za ka iya aiki, kuma wannan aikin da za ka yi za a dinga biyan ka ne a wannan gurin, wanda kuma manyan kamfanonuwa ne kamar irin su HP da dai sauran kamfanonuwa haka manya suke kawo ayyuka ana musu a wannan site ɗin, wanda za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin masu yin wannan aikin a biya ka kai ma. Idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin, am AB. Na yarda harkokin shirye-shirye da tsare-tsaren da ake gudanarwa a online su ne za su jagorance mu mu samu ci gaba a wannan rayuwar da muke gudanarwa a yanzu. Ina kawo videos da suka danganci harkan cryptocurrency da kuma sauran dabarun samun kuɗi a online. Wannan video, idan wani abu ne da kake so gani, ina so ka yi like wannan video. So kuma a nan YouTube ina so in sanar da ku cewa akwai hanyoyi da dama da zaka iya samun kuɗi da channel ba tare da ma kana nuna fuskanka ba, wanda kuma ba tare da ka dogara da cewa sai ƙarshen wata kamar yadda YouTube suke biya zaka dinga cire kuɗi ba. Duk bayan kwana 2, 3, sati ɗaya haka zaka iya ka cire wasu kuɗaɗe. So zan bar link a description na wannan video. In kai clicking wannan link ɗin, zai nuna ma step by step hanyoyi guda 10 ne free da zaka iya samun kuɗi a YouTube ba tare da ka tsaya dogaro da YouTube AdSense, Google AdSense ba kenan, ads inda za a rika ɗorawa a bidiyon ka. Zai zama na cewa hanyoyi ne guda 10 da zaka samu kuɗaɗe a wannan harkan YouTube ɗin free, wanda duk bayan kwana 2, 3 kamar yadda na yi magana a kai. To, mu ci gaba da bidiyon mu kuma kamar haka. Wannan website ɗin nake maganin cewa zaka iya aiki a gurin kuma a biya ka, wato a takaice sunan shi user testing. A user testing zaka ga cewa akwai damammaki da dama da zaka iya samun kuɗi a gurin, wanda a duk testing da kai guda ɗaya zai zama da cewa kana da adadin kuɗin da suka kai daga kama kan dala 30 zuwa dala 100 da wani abu. A duk testing ɗaya zaka iya ka samu wannan. Wanda kuma ina so mu yi duba zuwa advantage na wannan user testing ɗin. Za mu yi duba zuwa advantages guda uku da user testing yake da shi, wanda abu ne da kowa yake bukata. Na farko, akwai manya-manyan kamfanonuwa da suke kawo ayyuka a gurin ana musu, wanda da wahala a ce ka nemi aiki a gurin misali ka rasa, matukar dai ka yi qualifying ka yi wannan aikin na testing kenan. Daga cikin irin wannan manyan kamfanonuwa da nake magana suna kawo testing a gurin na aiki a musu misali, zaka ga cewa akwai irin su Canva, akwai irin su GoDaddy, akwai irin su HP, akwai irin su Subway da dai sauran kamfanonuwa manya wanda fitacci ne, sananni ne kuma a duniya baki ɗaya. Wanda kuma zaka ga cewa advantage da zamu yi moving na biyu shine a lokacin duk da kai wani aiki, misali wani testing a wannan site ɗin, a ranar zaka iya samun kuɗinka, ya zama na cewa an biya ka a wannan ranar kenan, matukar dai ka kammala wannan testing ɗin da ka je kai, wanda shine aikin da zaka yi. So kuma za mu yi moving akan zuwa advantage na uku da wannan user testing ɗin yake da shi, wanda kuma za ka yi amfani da wannan user testing ɗin a wayanka, wanda zai zama na irin wannan ayyukan na testing za ka ga cewa akwai wasu iri-irin wannan websites inda za a iya testing kuma ka samu kuɗaɗe, but za ka ga cewa dai sai idan kana da irin laptop za ka iya amfani da wannan ka samu wannan kuɗin. Amsu kuma wannan shi inda yake da sauki, ko a wayan kama za ka iya kai amfani da shi a wayan da kake da ita, kai komai da komai abin da ake buƙatan kai, kuma successful ka kammala wannan testing ɗin da ka yi qualifying misali za ka yi. To kuma kamar yadda muka yi duba zuwa wato pros, wato advantage na wannan user testing ɗin, yana da kyau mu yi duba zuwa cons, wato disadvantages da wannan user testing ɗin yake da su. Kamar misali yanzu zai zama da cewa a wannan user testing ɗin zaka ga cewa akwai wasu ayyuka da idan ka yi su wannan testing ɗin ba za ka wuce samun irin dala 10 ba zuwa dala 5, wanda nake ganin cewa kuma irin lokacin da za ka ɓata, misali irin minti 30, 40, wanda wannan gaskiya bai dace a ce wai payment da za a maka na dala 5 ne ko 10 ba. Wanda idan ka ga irin wannan ayyukan wanda ba za ka wuce samun dala 10 ko 5 ba, kuma za ka ɓata minti 30 ko 40 kana wannan testing ɗin, so ina ga abin da zai fi kyau mafi a'ala shine ka yi skipping, ka tsallake, ka je ka nemi aiki na gaba. So kuma disadvantage na biyu a wannan bangaren shine ba a kowane testing za ka iya qualifying. Sai zama da cewa kana ganin testing da dama da dama a wannan gurin, but ba za ka iya qualifying wasu ba, saboda misali wasu testing kawai ana buƙatar su ne daga specific mutanen wani country. Kamar yanzu misali za a iya ana da wani testing ne da ake so a yi, mutanen da suke a irin Afirka ne kawai ake so su yi wannan aikin su. Duk wanda yake a irin US ko wani abu ba zai samu daman yin wannan testing ba. Idan kuma testing ne wanda ake so mutane da suke a irin Europe ko kuma wani bangare na duniya haka su yi, so wanda suke a Afirka ba za su samu damar yin wannan testing din ba. Wannan shine disadvantage na biyu. Idan kuma muka duba zuwa bangaren disadvantage na uku shine ba za ka iya cheating wannan system din ba, kamar misali ka samu wasu kuɗaɗe daban ta hanyar irin bypassing ko kuma ka yi wani cheat, so ba za ka iya yi. Wanda mafi yawan 'yan Najeriya abin da muke da shi kenan, ko kuma in ce 'yan Afirka, mu samu mai bypassing hanya. Misali, ga hanyar da ake bi, a'a, mu ƙarawa abin sauri, mu samu wani abin da muke ganin cewa za mu samu a wannan time din. So wannan ba za a iya cheating system din ba. Abu na gaba kuma shine, idan kana so ka ƙara ganin wasu hanyoyi da zaka samu irin wannan kuɗaɗen online, so kai clicking wannan video. Irin ayyuka ne kamar dai irin waɗannan za ka iya yi kuma ka samu irin wannan kuɗaɗen da nake magana a kai, kamar irin user testing kenan. So wannan a duk bayan awa ɗaya za ka samu aƙalla kimanin $30. Gashi, kai clicking wannan bidiyon, zai nuna ma step by step yadda za ka yi wannan abun.